To masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirin namu na labaran wasanni wanda muka saba kawo muku a duk mako. Kuma kai tsaye a wannan makon zamu fara ne da kawo muku gasar Nasiru Goro wadda ake fafata ta, ko in ce za a fara fafata ta a ranar Alhamis ɗin nan. A wasan farko da za a fara fafatawa akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta White Hat kenan, inda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DZFC. A wasa na biyu akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Heart Future Stars da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hotoro FC da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Panshekara United. Duka wannan wasannin za a fafata su ne a filin wasa na Admiral da ke Rumfa College. Kai tsaye kuma idan muka je gasar Ahalan da ake fafatawa karo na uku, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ashafa Action ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Sheshe gida da waje, wanda a wasan farko aka tashi wasa 2-2, yayin da kuma aka bugun da kai sai mai tsaron raga Ashafa Action ta samu nasara da ci 4-3. A wasa zagaye na biyu kuma an tashi 1-1 ne, sai dai Ashafa Action ɗin ta sake doke FC Sheshe da ci 5-4 a bugun da kai sai mai tsaron raga. A wasannin sada zumuncin da ake fafatawa a filaye daban-daban a gida nan jihar Kano, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta New Rijiyar Zaki kenan, wadda ta yi rashin nasara a hannun Kano Cars da ci 4-1. A wasannin sada zumuncin kuma da za a ci gaba da fafatawa akwai Two Kano Stars da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tsamiya Babba United. Turbo Touch FC za su fafata da Sky Limit da misalin ƙarfe 4 na yamma. To masu kallon mu da sauraro, a nan za mu dakata da kawo muku labarukan wasan da muka zaƙulo muku a filayen wasanni daban-daban a nan gida jihar Kano. Amma fa a wannan makon da muka yi bankwana da shi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta sha kashi har gida da ci 2-0 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars. Ya kuka kalli yanayin tafiyar ta Kano Pillars ɗin biyo bayan ma ba a gida take buga gasar ta bana ba? Mu haɗe a comment section.